أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Haka yake. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Litinin wanda ya daidai da 5 ga watan 10 shekara ta 2020, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah. Allah ya ce la tattabi'u khutuwati shaytan, kakkubu rubuce-rubucen shaytan. Ya ce wa mai yattabi khutuwati shaytan, wanda duk ya bi rubuce-rubucen shaytan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i, lallai shi shaytan yana horo da a aikata alfasha wal munkar da abin da Allah yake. Ya ce wa laula fadlullahi alaikum, ba dan dai baiwan Allah ba a kan ku wa rahmatuhu da rahamarsa. Ya ce ma zaka minkum min ahadin abada, da babu wanda zai tsarkaka daga cikin ku, wato ko mutum ɗaya har abada. Allah ya ce walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah yana tsarkake wanda yake so. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ulil fadli minkum wasa'ati, ma'abuta fifiko daga cikinku da kuma yalwa, shine mawadata cikinku. Wala ya atali ayyutu ulil qurba, kasu yanke akan ba danginsu na kusa haƙa hudun nan da aka yi magana. Ya ce wal masakina da kuma talakawa, kasu yanke akan ba talakawa haƙƙinsu da aka ce su ba su. Wal muhajirina da waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi a cikin hanyar Allah. Ya yi waɗanda aka ce ka ba ɗin can danginka, ya yi wanka ya zo ya gaya ma magana ya ce arzikin mi gare ka, daga yau ban san komi naka. To don haka wannan magana yadda ya gaya ma kada ranka ya ɓaci ka ce ai ba ni ƙara yi mai komi har abada. Allah ya ce wala ya afu, su yi afuwa, wala yasfahu, kuma su kau da kansu. Allah ya ce ala tuhibbu da ay yaghfira Allahu lakum, shin ba kwa son Allah ya gafarta muku? Duk yadda mutum ya ɓata maka rai to ana son ka yafe mai, saboda kai ma kullum kana yi ma Allah ba daidai ba. In baccin yake yahe ma lumhashi ɗaya ba zai bari ka ƙara yi ba. Ya ce wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladzina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati, lallai waɗanda suke jihar katangaggun mata waɗanda su sun rabkana gabarin mutane waɗanda suke muminai. Mace ta hito mumina ba ta kai take ba, maza ne wurin mata ne ba ta sani ba, saboda hankalinta na wurin da ta nufa. To wanda ya je irin wannan matan da muguwan magana ya ce ai irin waɗannan matan mazinata ne, Allah ya ce lu'inu fid duniya wa lakira, an tsine mashi albarka tun nan duniya da kuma lakira. Shine an tsine masa albarka tun nan duniya da kuma lakira, ire-iren waɗannan mutane masu zargin mata. Ya ce wa lahum azabun azim, gare su akwai babba azaba, Allah shi kare.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, rana ce wadda halsunansu za su ba da shaida a kansu, wa aidihim da kuma hannuwansu, Wa arjuluhum, da ƙafafuwansu za su ba da shaidar su bima kanu ya'maluna, game da abin da suke aikatawa.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Ya ce yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haq, rana ce wadda Allah zai saka masu addininsu na gaskiya. Wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin, kuma suna sanin lalle Allah gaskiya ne zahiri.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Haka yake. Allah saka da alkhairi. Allah ya ce alkabisatu, miyagun mata, lilkabisina, na miyagun maza ne. Don haka daidai ne mazinaci ya auri mazinaci. Eh, fasika sai fasiki ƙwarai da gaske. In sun tuba Allah ya gafarta musu, in kuma suka mutu suna fasikancin su ta yi wuta su duka. Allah ya ce wal kabisuna lil kabisat, haka miyagun maza na miyagun mata ne. Allah ya ce wa ɗayyibatu, kyawawan mata shine mata na ƙwarai, liɗayyibina, na kyawawan maza ne, shine maza na ƙwarai masu ibada. Ya ce wa ɗayyibuna liɗayyibat, haka kyawawan maza na kyawawan mata ne. Ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, waɗancan wato muminan maza da muminan mata masu barranta ne daga abin da ake faɗi musu na shari. Lahum magfiratun, gare su akwai wata irin gafara, wa rizqun, da wani irin arziki, kariman, na mutunci.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku riƙa shiga gidaje waɗanda ba gidajenku ba, hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, kun yi sallama ga masu gida. Neman izinin shine kai sallama a ansa sallama ka cewa na shigo shine, amma da kayi sallama ka ji shuru to ka dakata. Allah ya ce zalikum khairul lakum, yin haka shine mafi alkhairi gare ku, la'allakum tadhakkaruna, cewa ku ko ku azabtu.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
Addinin musulunci addini ne mai tsafta. Allah ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ba ku samu kowa ba a cikin gidan, shine kayi sallama ka ji shiru, fala tadkuluha, kak ku shiga wannan gida, hatta yi uzana lakum, har sai in an yi izini gare ku. Kaga a nan mutuncin ka ne ake karewa. Duk yadda kake da mutum kayi sallama ka ji shiru sai ka shiga cikin gidan, kaga mutum na ita ka samu barawo, na shiga ban ɗauka maka ba ta yadda barawo. To don haka Allah dan ya kare mutuncin ka ne ya ce in ba ku samu kowa ba cikin gidan to kak ku shiga hatta yi uzana lakum, har sai an yi izini gare ku. Wa in qila lakum irji'u, idan an ce maku ku juya, shine kayi sallama an ansa sallaman aka ce wane ne i, to wane ka koma yanzu yana da wani uzuri. Ba haushe na yanzu in kai mai wannan magana a matsayinka na abokin shi sai zai gidan banza gare ka ba na ƙara zuwa. Eh, saboda 99% na musulmi jahilai ne. To shi sa duk wani abu na addinin musulunci in ka zo da shi za ka ga ka zo da bakon abu cikin musulmi mafi yawancinsu. Eh, saboda ba su karatu addini. To shine Allah ya ce idan aka ce maku ku juya, farji'u, ku juya, huwa azaka lakum. Allah ya ce juyawa ita ce mafi tsarki gare ku. Ya ce wallahu bima ta'maluna alim, Allah game da abin da kuke aikata masani ne.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ya ce laisa alaikum janahun, babu laifi a kanku an tadkulu buyutan, Kun shiga gidaje ghaira maskunatin, wanda babu abun natsuwa a ciki, gidajen da babu mata. Su matan su ne natsuwai. Don haka gidan da ba mace kamar gidan maza, don ka shiga baka yi sallama ba, baka yi ma Allah laifi ba, ko hotel. Allah ya ce fiha mata'un lakum, cikin gidan akwai jin daɗin ku. Wallahu ya alamu, Allah shi ke sanin ma tubuduna, abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumuna, da abin da kuke ɓoyewa.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Allah ya ce wa annabi kullil mu'minina, ka faɗi wa muminan maza, ya gudu min absarihim, su riƙa dammuƙe ganinsu in sun ga matan da ba nasu ba. A nan isti'ara ce. Eh, ka yi kamar baganta ba, ana nihin da ka ga macen da ba taka ba ka rihe idan ka, ita ma ta rihe ido. Abin da ake guda zai faru. Idan haka balaga ce irin ta Alkur'ani. Don haka ana nihin ka kau da kanka ga sha'awarta. Shine ya gudu min absarihim, ku damƙe daga ganinku, wa yahfazu furujahum, kuma ku kiyaye kafofinku, kakku ya ku zina. Zalika azaka lahum, yin haka shine mafi tsarki gare su. Yace inna Allaha kabirun bima yasna'una, lalle Allah mai ba su labari ne game da abin da suke aikata.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Haka yake. Haka yake. Allah saka da alkhairi, Allah jikan mahaifa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kullil mu'minati, annabi ka faɗi wa mu'minan mata, ya gadduduna min absarihinna, su riƙa dammuƙe ganinsu in sun ga mazajen da ba nasu ba, shine su kauda kansu ga sha'awar mazajen da ba nasu ba. Wa ya hafazna furujahunna, kuma su riƙa kiyaye kafofinsu kasu zina. Wala yubdina zinatahunna, mata kasu riƙa bayyanar da adansu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga shi adan. Don haka akwai inda shari'a bata ce a rufe ba, kamar hannuwa, kamar fuska, kamar ƙafafu. Don haka niƙabi Yahudu suka zo da shi, ba musulunci ba. Eh, Allah shi kare mu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wal yadribna bikumurihinna ala jiyubihinna. Allah madaukakin sarki ya ce su mata su bugo lullubi wato akan wuyayensu yayo ƙasa. Wani wurin aka ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, su yi kusa da ƙasa da manyan mayafansu. Don haka ana son mace ta sanyo hijabi yayo ƙasa, ya gab da ƙasa, ba wai shafi ƙasa zai ba, kai ya taɓa ƙasa, ya gab da ƙasa aka ce. Sai Allah maɗaukacin sarki ya ce wa la yubdina zinatahunna, su mata kar su riƙa bayyanar da adansu, illa li bu'ulatihinna. Allah maɗaukacin sarki ya ce sai ga angunansu. Don haka mace so ake te ado mijinta ya gani, ba wai irin yadda matan yanzu ke yi ba. Mace sai za ta gidan buki ko gidan suna sannan ta ƙura a daka, amma ba za ta yi mijinta ado ya gani ba, kuma shi ya sau kayan ada. Wannan ba daidai ba ne. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce kasu bayyanar da adansu sai ga mazajensu. Ya ce a wabana ihinna ko au aba ihinna, ko kuma wato ubanninsu. Mace daidai ne te ado mahaihin te gani dan ba radda zai sha'awarta, ya san mutumin kirki ba yarsa. Ai sai dai fajiri ne lallai kam. Ya ce a wabana au aba ibu'ulatihinna, ko kuma wato iyayen mazajensu, shine ta yi ado surikinta ya gani daidai ne.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wabana ihinna, ko kuma ‘ya'yansu. Don haka daidai ne ta yi ado ɗan ta gani komin girman shi. Ɗa bai da doka ga mahaifiya ta, daidai ne ta yi ado ya gani. Allah ya da dan ba da zai sha'awata inda ya ɗan kirki. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wabana bu'ulatihinna, ko kuma ‘ya'yan mazajensu. Don haka ‘ya'yan mazajensu wanda su matan ba su suka haife su ba. Don haka komin girman ɗanka daidai ne matakka ta ado ya gani, don ba da zai sha'awata inda ya ɗan kirki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wucewa ne hinna, ko kuma ‘yan uwansu. Don haka ta ado ƙananta kowan ta gani daidai ne, ba radda zai sha'awarta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce au bani ikiwa ne hinna, ko kuma ‘ya'yan ‘yan uwansu maza, daidai ne ta ado ɗan ƙananta ko ɗan wanta gani ko mun girma ne. Allah ya ce au bani aka wati hinna, ko kuma ‘ya'yan ‘yan uwansu mata, yatta ta haihi ɗa namiji ko ƙanwata ta haihi ɗa namiji, daidai ne ta ado ya gani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce au nisa'ihinna, ko kuma mata ‘yan uwansu. Don haka ita mace ba ta da get, gidan kowa tana shiga. Allah ya ce au ma malakat aymanuhunna, ko kuma abin da damar su ta mallaka. In zamanin bayi ne, in suna da bayi, to daidai ne te ado bawan te gani. Allah ya ce a wai tabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijali, ko kuma mabiya wanda babu sha'awa tare da su, shine dattawa. In akwai dattijo gidan, ko mun tsuhon, in ya tsufa ba radda zai sha'awa wannan mata, ko mun yarantarta. Eh, tsoho wanda komi nashi ya ƙare, to in ta yi ado ya gani babu wani abu. Ya ce a ɗifilin lazina lam ya zaharu ala auratin nisa, ko kuma yara ƙanana wanda su ko da mace ta yi zaman da ba daidai ba, su ba su ma fahimta abin da ta yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ya daribna bi arjulihinna, kada mata su riƙa buga ƙafafuwansu in suna tafiya. Kamar wasu ƙasashen mace za ta ɗaura wani awarwaro ga ƙafarta, tana tafiya wannan awarwaron na ƙara. Eh, ko takalman ƙwarai da gaske, ko ta yi ɗaurin zanen da za ta riƙa tahiya fakal fakal. Shari'a ta hana wannan. Ya ce li yi ulama ma yi kufina min zinatihinna, don su sanar da abin da suka ɓoye wato na daga adansu. Domin in mace ta taho tana tahiya ta rashin natsuwa, dole mutum ya waiwaya ya ga waiwa ne ya taho mara natsuwa.
Ya jawo hankali.
Kaga ka jawo hankalin mutanen da ba ta ita suke ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna, ku tuba ga Allah baki ɗayan ku ya ku taron mu'minai, la'allakum tuflihuna, cewa ku ko ku samu babban rabo. Yace
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, ku auri manyan 'yan mata daga cikinku. Don haka matan da za su daɗe da isa aure, saboda Allah bai kawo musu mazaje ba saboda talaucin gidajensu, kuma kila ga imani, iyayenta suna da imani, ita ma yarinya tana da imani, amma Allah ya jaraba ta bata samu masoyi ba tsawon lokaci. To Allah madaukakin sarki ya ce ku auri irin wannan matan.
Yo.
Ya ce wa salihina min ibadikum, da kuma wato na ƙwarai daga cikin bayanku, wa ima'ikum da kuyangunku. Ibadikum da ima'ikum duk abu ɗaya ne, su ne bayi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce iya kunu fuqara, idan sun kasance talakawa ne, talauci ya hana a aure su, yughnihimullahu min fadli, sai Allah ya wadatar da su daga baiwati. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتيكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu ikon yin aure ba, ba su da kuɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yasta'afif, su kame kasi zina, Allah maɗaukakin sarki ya ce hatta yi guniya humullahu min fadli, har Allah ya wadatar da su daga baiwa ta. Wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, waɗanda suka nemi ku rubuta musu, wato a rubuta musu littafi daga cikin abin da kuka mallaka, su ne bayanku. Kana da bawa sai ya nemi ka rubuta mai littafin fansa. Allah ya ce fakati buhum, ku rubuta musu, in alimtum fihim khairan, amma da sharaɗin in kun gane akwai alkhairi cikin al'amarinsu. Bawa ne wanda sallah ba ta wuce shi, in azumi ya zo bai wuce shi, yana duk wani abu na ibada, yana karatun alkur'ani. To Allah maɗaukakin sarki ce in ya nemi a rubuta mai littafin fansa, a ce ya kawo dubu kaza a ‘yan tashi ya zama ɗa kamar kowa. Allah ya ce ku rubuta musu. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, kuma ku ba su daga dukiyar Allah wadda ya baku. Allah ya ce wala tukruhu fatayatikum alal bigha'i, kar ku riƙa tilasta ma ƴaƴanku yin zina, ƴaƴanku mata. Allah ya ce in aradana tahassunan, idan suna nihin su katangu, domin wani ɗiyar za ta isa aure ta buƙaci yin auren ya ce sai ta kai wani labul na ilimi sannan ya aurar da ita. To wannan ba daidai ba ne a musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya ce litabtagu ardal hayatid dunya, ku dan kuna nihin kayan duniya, kuna nihin su kai wani matsayi wanda za su riƙa ansa kuɗi su taimake ku. Allah ya ce ka ku yi haka. Wa may yukrihuhunna, wanda duk ya tilasta ma ƴaƴan shi suka yi zina, fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Lalle Allah bayan sun tilasta ma ƴaƴan nasu sun yi zina, to in sun tuba Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne su iyaye.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Allah ya ce wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyanatin, haƙiƙa mun sabkan muku da ayoyi bayyanannu, wa masalan min allazina kalau min qablikum, da kuma misalin waɗanda suka wuce na gabanin, wa mau'izatan, da kuma wa'azi lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Allah ka samu daga cikin su. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah.